الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسلم daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 7 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 181. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun fara karatu cikin Kitabul Li'an, littafin da yake bayani akan li'ani, tsineneniya da ake yi tsakanin miji da mata idan an samu zargi na zina ko korewa kai ɗa ta ɓangaren miji, wanda duk bayani ya riga ya gabata a darasin da ya shuɗe. Mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 954, da haka za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 955. Mala ya ce hadithu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda. Annahu dhukira tala'unu inda annabi sallallahu alaihi wa sallam. An yi labarin tsineneniya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana li'ani, tsinuwar miji ga mata da tsinuwar mata ga miji idan an samu yanayi a kai a cikin yanayi na shi mijin ya kama matar da zina, ko yana zarginta da haka, ko yana tuhumar ɗan da ta haifa a matsayin ba ɗansa ba ne. To sai ake tattaunawa akan haka a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Asim ibn Adiyin, sai Asimu ɗan Adiyin, ɗaya daga cikin sahabbai, ya kada baki ya ce, fi zalika qawlan, ya faɗi wata magana game da haka, ma'ana shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. An gane ko? To yana tofa albarkacin bakinsa, thumman sarafa, sai ya tashi ya tafi. Ya faɗi wata magana dai wacce take da alaƙa da abin da ake tattaunawa a kai. Misali, ko ya ce, cap, ai in kwadani ne hakan ta faru da ni, ko makamancin haka. To wannan shi ake nufi da fa zakara qawlan, ya faɗi wata magana. Thumma sarafa, sannan sai ya tashi ya tafi. Fa atahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa, min qaumihi, daga cikin mutanansa, ma'ana ɗan ƙabilarsa. Bayan shi ya bar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi gida, kuma an yi magana kenan, ya tofa albarkacin bakinsa. To ashe abin zai faru a kusa. Sai wani mutum ya zo ya same shi, yashku ilaihi, yana koka masa, yana kawo masa ƙara da koke, annahu qad wajada ma amra'atihi rajulan, shi wannan mutumin cewa ya kama matarsa da wani mutum suna zina. Kun fahimci labarin? Yanzu nan ne ku yi magana kai da wani akan wani abu, kuna rabuwa, sai kuma wani ya zo ya same ka da wannan abin da ɗazu da kuka yi hira da shi ko kuka yi hira a kansa da kai da wani. To shine abin da malamai suke cewa alkalamu muwakkalun bil mantiqi ko bil muntiqi. Galibi abubuwa sukan faru idan mutum ya faɗe su. Wannan kuma ba wani abu ba ne, musamman in kai wani mummunan zato, to sai kaga abin ya zo ya same ka. Shi yasa kullum ake so zatonka ya zama kyakkyawan zato. Hakanan sau da dama idan kana hira mara kyau, to abubuwa mara kyau za su rinka samun ka. Shi yasa aka fi so maganganunka su zamo kyawawa, dan ko abin da ka faɗan zai same ka, kaga dai mai kyau ne. Ƙarƙashin wannan, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari yana da wani littafi mai suna Al-Qira'atu wal Qurra ko Tarihul Qurra'i al-Ashara, kai Tarihul Qurra'i al-Ashara, risala ce ƴar karama haka. To a ciki sai yake ba da wani labari, ko da abin bai yi muɗabaka da wannan 100% ba, amma dai abin da yasa zan kawo shi dan ka gane yau da dama kakan faɗa abu kuma sai ya faɗa maka. Yace to wata rana ne al-Imam Yahya al-Yazidi da al-Imam Ali al-Kisa'i, waɗannan dukkaninsu manya-manyan malamai ne akan abin da ya shafi ƙira'at na Ƙur'ani da kuma lugar Larabci. Wata rana sai tafiya ta haɗa su waɗannan manyan malaman tare da juna, sai aka zo za a yi sallah. Kisa'i, duk da kasantuwarsa gawurtaccen malami mahaddaci, shugaba a babin ƙira'a, a babin luga, Kuma gangaren kafi gwani ta fuskar hadda Qur'ani da sanin kira'o'insa. Da aka zo za a yi sallah, sai aka ce Kisa'i ya limanci. Da Kisa'i ya kabbara sallah, bayan Fatiha sai ya fara kuliya, sai kuliyan nan ta ƙi, ya rinka kwan gaba kwan baya, kuliya ta harɗe masa. To shine ana idar da sallah sai Imamu Yahya al-Yazidi ya masa dariya, ce abun kunya, duk girmanka a matsayinka na malami kaza kaza, kuma kuliya ta ba da kai. Sai ya shiru ya ƙyale shi. Da wata sallar ta sake kewayewa, Kisa'i sai ya ce to kai kuma yi sallah yanzu. Sai ya shige gaba, sai ya ja sallah, yana kabbara shi kuma Fatiha sai ta ɗauke. Akai akai Fatiha ta zo ta ƙi. Kaga da yanzu ne sai a ce ya sa masa hannu, ko ya riƙe masa tilawar, ko ya sace. Amma ba haka ba ne, waccan dariyar da yawa ɗan uwansa ita ce ta same shi. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah ya ce la tuzhir shamatata ala akhika fayu'afihi Allah wa yabtali. Duk abin da wani yayi mara kyau kai masa dariya, to in baka yi wasa ba kan ka mutu sai kai irinsa ko fiye da shi. Shi yasa magabata ba sa son idan ka ga wani abu mara kyau tattare da ɗan uwanka kai dariya, ko ka faɗi wata mummunan magana, ko kai tsinuwa, ko kai la'anta. Da yawan mutanen da yau Allah yake jarraba ƴaƴansu da fanɗarewa, sa ƴaƴan mutane suka yi a gaba wajen zagi, sai abin ya biyo su, sai ga shi ayya ma za a yi ɗansa ya zama haka. To ba haka ba ne ba. To haka nan sau da dama zaka ga wani Allah ya jarabce shi da wani saɓo, yayi yayi ya daina ya kasa, wani ya taɓa yi wa dariya yana yi, shikenan sai Allah ya jarabce ka da abin. Shine manzo Allah ya ce idan kana ganin wani yana ba daidai ba kane masa dariya, to Allah zai ɗauke masa abin ya dawo da shi kanka. Da haka in ka ga mutum yana ba daidai ba, roƙan masa Allah ya shirye shi, kai kuma Allah ya tsare ka. To shine bayan shi Imamu Yahya al-Yazidi ya kasa Fatiha, da ya juyo Kisa'i bai masa dariya ba, sai masa dattako. To shine sai ya bashi amsa a cikin baitin waƙa, ya ce wa alam bi annaka la taqula fatubtala innal kalama muwakkalun bil muntiqi. Kar ka ga mutane suna abu ba daidai ba kai musu dariya, yaso da dama abin da mutane suke faɗa a bakin su shi yake dawo musu. To da ka shi wannan Asim ibn Adi an yi hira kenan ta mutumin da zai a ce mutum ya kama matarsa da kwarto, ya zai yi? Sai ya tofa albarkacin bakinsa. Ana tashi ya tafi gida, sai ga wani ya zo masa da abin ya faru shi gare shi ra'ayal aini. An gane ko? To za ku ji abin da zai ce daga baya. Shi da kansa zai ce ya fahimci wannan abin, abin da yasa ya faru, kuma ɗan ƙabilarsa ne, kila ma ɗan uwansa ne, magana can da ya faɗa ce ta biyo shi gida. Duk da abin bai faru da shi ba, amma sai ya faru da wani nasa makusancinsa. To da haka yake cewa wajada mar'atahu wajada ma'amra'atihi rajulan. Shi wannan mutumin da ya zo yana koka masa ya tadda wani kwarto tare da matarsa. Faqala Asimu, sai Asimu ya ce mabtulitu bi hadha illa liqawli, wallahi ba abin da ya jawo aka jarabce mu da wannan musiba face waccan maganar da na faɗa lokacin da ake hira a majalisar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar ana hira na wani mummunan abu sai ka ce cap, ai ni ko inda ni ne. To inda kai ne sai me? Waye kai? Ka wuce kaddara ta hauka ko kai waye? Baka wuce ba. Kawai ka ce Allah ya shirye shi, Allah mu kuma ka kuɓutar da mu, Allah ka tsare mu. Ko ka ga mutum ya yadda kuɗinsa kai ta tuntsira masa dariya, to in baka yi wasa ba kai ma sai ka yadda kuɗi sama ma da nasa. To dai ya kamata mu kiyaye wannan. Fa dhahaba bihi ila annabi sallallahu alaihi wasallam, sai taho da wannan mutumi wanda ya kawo masa ƙara zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbarahu billadhi wajada alaihi imra'atahu, sai mutumin ya bawa Annabi labari da kansa na halin da ya tadda matarsa da shi tare da kwarto. Wa kana dhalika ar-rajulu musfarran, shi mutumin da ya kawo ƙarar ga kamanninsa za mu ji. Musfarran, ko ɗaɗɗe, wannan ya fi dacewa da fassara Hausa. A cikin mutane farare za ka ga wani wanda farinsa ya yi bau, za ga jikinsa kamar ba jini, Wannan shi ake cewa musfarran. Bahaushe sai ce koɗaɗɗe koɗaɗɗe. An gane ko? Alamar ƙarancin jini a tattare da shi. Ƙalilan lahami, mai ƙanƙanin nama a jiki, ma'ana ramamme ƙyamushashe, sai dai ƙashi ba nama, ma'ana siriri ne. Sabaɗi sha'ari, kuma mai yalwar gashi, gashinsa sakakken gashi ne irin mai zuba ɗin nan a ƙasa ko a gadon baya. Wa kana alladhi da'a alaihi, shi kuma kwartan da ya ce ya kama da matar tasa, shi kuma ga kamannin kwartan. Annahu wajadahu inda ahlihi, mutumin da shi kuma ya ce ya tarar da shi tare da matar tasa, shi kuma ya kasance kadlan, kakkausa, adamu, mai launin ruwan alkama. An gane ko? Mana brown chocolate color. Kathiran lahami, ƙosashe, mai cikakken nama a jikinsa. To kaga ga kamannin miji, ga kuma kamannin wa? Kwarto. To yanzu kaga abin da za a jira, in matar ta yi ciki, in ta haihu, sai a lura a ga ɗan da waye kama, da waye kama. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu nan take addu'a ya ce, Allahumma bayyin, Allah ka bayyana mana wannan matsalar mu gano bakin zara. Shin mijin shine mai gaskiya ko matar ce mai gaskiya? Allah ka bayyana mana. To har ila yau zan sake maimaita maganar da na faɗa a satin da ya wuce. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu, kai tsaye sai ya ce wane kai ne kwarto, wane kai ne mai gaskiya, wane kai ne mara gaskiya. Ina fata an gane. To waɗannan da ire-iren su misalai ne masu tarin yawa da suke nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. In dai za ka yi masa adalci, banda mafi munin abin da aƙidar take jayuwa zuwa gare shi na daidaita shi da Allah. Domin duk lokacin da ka ce duk abin da annabi ya sani Allah ya sani, ma'ana ka ce annabi shi ma me? Allah ne, wanda kuma ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Da haka annabawa su ne mafi girma, mafi ɗaukaka cikin bayin Allah, amma ba alloli ba ne, su ma bayi ne. Allah daban, su daban. Su ababen halitta ne, shi kuma Allah shi ne mahalicci. Ba zai taɓa yiwuwa ko ka gwada wanda aka halitta da wanda ya halitta ka ce ɗaya suke ba, baya yiwuwa. Kai ba tsakanin Allah da bayinsa ba, ko ijunanmu mu bayi ba ka gwada tsakanin sarki da bafade, ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ka ga bafade ya sa irin rigar da sarki ya sa ba, baya yiwuwa. Ba ka taɓa haɗa tsakanin jahili da malami, ko kuwa? Afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama? Sai Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab. Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Duk mutumin da ya ce maka da jahili da malami duk ɗaya, bai da hankali. Allah ya ce masu hankali ne kawai suke gane akwai bambancin, amma jahili sai rinka ganin duk ɗaya ne. To in dai da malami ɗan adam da jahili ɗan adam ba su zama ɗaya ba, haɗa su ya zama cewa hauka ne, to ina kuma ga Allah mahalicci da bawa ka ce za ka haɗa su zama daidai? In akwai abin da yake gaban hauka, to wannan shine. Ba magana ce ta san annabi ba, magana ce ta hauka tuburan kawai. Lafiyayyen hankali ba zai taɓa yadda da wannan ba. Duk abin da kaga annabi ya faɗa, Allah ne ya sanar da shi, domin wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To da wanda aka sanar da wanda ya sanarwar ɗaya ne? Da wanda ya sanar da wanda shi sanar da shi aka yi ɗaya ne? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To da haka dai manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, bayyana mana wannan mas'ala mu gano ta, waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. To a nan za mu ɗauki wani fikihu ɗaya da dukkan alƙali da dukkan malamin addini suna da buƙatar su rinka komawa zuwa ga Allah suna neman mafita wajen warware wa mutane matsalolinsu. Akwai shari'ar da za ta zo, in kai alƙali ne, lauyoyi su gara ka, wannan lauyan ya faɗi hujjojinsa ka ji kamar shine mai gaskiya, wancan ma ya faɗi nasa ka ji kamar shine mai gaskiya, kuma ka kasa gano bakin zara. To ma alƙalan da nagari, masana Allah, wanda da gaske gaskiyar suke nema don su yi wa mutane hukunci da adalci, idan hukunci ya zo musu irin haka, shari'a ta rikitar da su, sai su ce a ba su 'yan kwanaki. Wannan kwanakin zuwa suke su ta sallar dare, Suna roƙon Allah ya gano musu, ya nuna musu bakin zaren. Wani sai kaga a mafarki an nuna masa. Allah ya ji kan kakanmu Malam Abubakar Gumi. Wata rana yana alƙalin alƙalai, aka zo masa da shari'a mai rikitarwa. Shari'ar mutum biyu ne, abokan juna, aminan juna, duk kowa ya san su, suna kasuwanci tare. Saboda amanar da take tsakaninsu, suna bashin kuɗin junansu babu rubutawa. Yanzu wannan in ya ga kaya zai siya, sai ya ce, "Wane, da Allah ga wasu kaya na samu, akwai 'yan miliyan 100 nan, turo min." Sai ya tura masa, babu wani takarda. To kawai ana tsaka da haka, rana ɗaya sai ɗayan ya faɗi ya mutu, kuma akwai kuɗinsa masu nauyi a hannun ɗayan. A'a, shi wanda ya mutum ya fi kuɗi, wanda bai mutum ba kuɗinsa bai kai na wancan ba. To shi wanda ya mutum, sai wanda bai mutum ba ya zo ya ce wa ‘ya'yansa ai yana bin sa kuɗi masu yawa. In ban manta ba dai wani abu makamancin haka. To shi ɗayan sai je surkulle, ya yi siddabar, ya bi bokaye, sai je binne-binnen layoyi a cikin kabarin ɗayan. To shi kenan aka zo gaban Malam Abubakar Gumi, sai ya ce yana bin sa bashi, shi wanda ya mutum, shi mai ran ya ce yana bin sa bashi. Ya ce kuma a je kabarinsa ma zai faɗa da kansa. ‘Ya'yan suka ce ina takarda? Ba takarda, ai saboda amanar da take tsakaninsu. To amma bashin sun wuce hankali. Sai ce a je kabarinsa kuma zai faɗa. Aka je aka yi kiransa, wane wane, kaza kaza, ina bin ka bashi. Eh, kana bi na. Aka yi ta zagaya wajen alƙalai, alƙalai suka kasa hukuncin wannan shari'ar. Wani alƙalin da kansa zai zo makabartar a kira ya ji, haka to ya ka iya. Kuma zamani ne da tauhidi yana da ƙaranci. Mutane sun yarda da surkulle da siddabaru da bori da tsafi da sunan karamomi. Da shikenan sai aka zo wajen gaban alƙalin alƙalai, shine Malam Abubakar Mahmud Gumi. Aka gaya masa kaza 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 kaza, haka ne haka ne, ce a kai shi ya gani. Aka kai shi ya gani, aka yi magana ya ji, ya kewaya ya kewaya, mamaci yana magana. Mun mamaki. Sai ce to a bari gobe a dawo. Aka ce je sallar dare ya roki Allah ya bayyana masa. Da gari ya dawo ya ce to kuma tawo mu tafi. Aka tafi makabarta, ya ce to tunda yana magana ai bai mutu ba kenan, ku tono shi. A kawai ya dawo gida. Ai ku ana sa diga sai ga kuttun layoyi ya fito, ashe ƙarya ne. To kuma ka san da yawan mutane idan mutum ya mutu wata rigima ta tashi irin wannan aka ce a tono shi, wasu sai su ga ina ya zai a tono shi. Shari'a musulunci bata hana ba. Har a kotun bature akwai wannan, akwai rigimar da in ta rigima to sai an tono gawa dan a yi wasu bincike a wasu aune-aune a gane, musamman in kisa, in laifi ne na mada kisan kai. To dole wani abin ana buƙatar sai an fito da gawar an ganta ma tukuna. To kaga irin waɗannan abubuwa suna faruwa. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk sallarsa ta dare idan zai yi addu'ar da yake buɗe sallar da ita ta ƙunshi irin wannan bayanin. Allahumma rabba Jibra'ila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wal ardi alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaktalifuna ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi iznik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Manzo Allah yakan yi wa Allah kirari ya ce ya Allahumma rabba Jibra'il, ya Allah ubangijin Jibrilu, wa Mika'il ubangijin Mika'ilu, wa Israfil ubangijin Israfilu, fadiras samawati wal ardi makagin sama da ƙasa, alimul ghaibi wash shahada masanin ɓoye da fili. Manzo Allah ya ce shi ya san gaibu, amma ya ce wa Allah masanin gaibu da fili, abin da ya boyi wa kowa bai sani ba shi Allah ya sani. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun. Allah kai kake hukunci tsakanin bayinka cikin duk abin da suke saɓani. Ihdini limaktulifa fihi min alhaqq bi iznik. Ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da aka yi saɓani, ni ka nuna min daidai. Innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Kai kake shiryar da wanda ka so zuwa ga tafarki madaidaici. Matukar ka wa kanka wannan addu'a, in kai malami ne mai fatawa, in Allah yadda Kusakurai a cikin fatoyinka za su yi karanci bayan bincike na ilimi da za ka rinka yi, kuma ka rinka wannan addu'ar. In kai ɗan kasuwa ne, kan kaga ka faɗa ramin kasuwancin da za a cuce ka zai wahala. Ba za ka faɗa ba, amma sai a yi ta asara, kai babu kai a ciki, ku yi ta saɓani da asara. Domin cikin duk abin da ake rikita-rikita, Allah nuna min na daidai. In kai mai yawan tafiye-tafiye ne, haka za ku yi ta saɓani da ɓarayi. Da an gama operation minti 15 sannan motar ku ta zo. Kullum kai ta saɓani saboda kana me addu'ar ihdini limakhtulifa fihi min alhaqqi bi iznik. Wannan ita ce tsantsar abin nan saɓani. Asa akwai wata laya ta tsafi wai ita saɓani. To ga saɓanin gaskiya. Ku yi saɓani da talauci, ku yi saɓani da baƙar ƙaddara, ku yi saɓani da shiriritar rayuwa, ku yi saɓani duk wani abin da yake shashanci ne, sai ku yi ta saɓani da shi. Manzo Allah ya ne wa kansa wannan addu'a dan ya koyar da mu. To da haka dai manzo Allah ya daga hannu ya ce, ya Allah, ka bayyana min wane ne mai gaskiya cikin wannan shari'a. Faja'at shabihan birrajuli alladhi zakara zawjuha, sai kwa matar ta haihu, sai gashi ta zo da ɗan da yayi kama da kwartan da mijinta ya nuna. Wancan ƙaton mai teɓar chocolate kala ba shine kalar kwartan ba, ɗan da ta haifa sai gashi taro da taro. Kaga shikenan ya raba gaddama ko? Amma sai dai a musulunci ba a kafa hujja da wannan. Dan ɗanka bai yi kama da kai ba, za mu ji a gaba, ba ka korewa matarka shi. Domin ba sharaɗi ba ne dole ɗa sai ya yi kama da ubansa. Ɗa yana iya saɓa kama da me? Ubansa, sai ya ɗauko kamar kakanninsa can. A wani kakanka na biyar sai ɗanka ya tafi ya kama da shi. A ga bai kama da kai ba, bai kama da uwarsa ba, bai kama da babanka ba, bai kama da babanta ba. To wannan ba hujja bace da zaka zo ka ce ai ba ɗanka ba ne. Musulunci ba zai yadda da wannan ba. Haka aune aunen jini da yanzu ake yi na bature dan a gane, musulunci baya yadda da wannan. Hanya ɗaya ce kawai, in baka yadda ɗanka ba ne, ku zo ku tsineneniya da kai wannan an gama. Domin na'ura tana iya cin amana, tana iya saɓawa, gaibu ce, ana iya saita ta, ana iya canja ta, ba ta da tabbas. Shi yasa musulunci bai yadda a gina hukunci da ita ba. Kai auren da kai da matarka zahiri ne, haƙiƙa ne, gaske ne. Kuma mace ta haihu da mijinta zahiri ne, haƙiƙa ne, gaske ne. To amma su duk waɗannan ba gaske ba ne, gangan ne. To ba a kore gaske da gangan. Al-yaqinu la yazulu bishak. Yaqini ba a gusar da shi da shakka da kokonto. Yaqini yana gushewa ne da yaƙini ɗan uwansa, amma shakka ba ta kore me? Yaƙini. To shi yasa a nan duk da ta zo da ɗan kama da kwartan, amma annabi bai ba ta rashin gaskiya ba, bai yi hukunci da wannan kamar ba. An gane ko? Da aka faja'at shabihan birrajuli alladhi dhukira zakara zawjuha annahu wajadahu, sai ta zo da ɗan mai kama da kwartan da mijinta ya tuhuma tare da ita. Amma duk da haka fala a nan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bainahuma, sai annabi ya musu hukuncin li'ani, bai ce ita ce mara gaskiya dan ne da gaskiya ba. To kaga in kwa da a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hukunci da wannan, to da yayi wa wannan matar. Da haka yanzu a matsayinka na malami ko a matsayinka na alƙali, idan miji ya zo ya ce matarsa ɗan da take ɗauke da shi ba ɗansa ba ne, ba ka kallon kama ka ce ai kuwa bai yi kama da baban ba, a'a, wannan ba hujja bace ba. Ba ka cewa aje a yi gwaje-gwajen jini a kawo maka, wannan ba hujja bace ba. Kawai magana ɗaya ce, su zo su tsine wa junansu. Ita ta rantse cewa ɗansa ne, shi ya rantse ba nasa ba ne. In ya rantse, to ita ta ɗau ƙaddara, dole ta haƙura, ita ta tafi da ɗa, ɗan zai gaje ta amma shi ba zai gaje shi ba. Saboda me aka rinjayar da ita ta ɗau ɗa, shi ba zai ɗauka ba? Saboda uwa ita take haihuwar ɗa, ita take ciki. Tunda ya kora ba nasa ba ne, tunda shi ba ciki yake ba, ba za ka jingina masa ba. Ma'ana shi baya ɗauka ciki, sai dai yayi ciki. To wannan dai shine. Qala rajulun libni Abbas, sai wani daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas lokacin da yake karantar da hadisin sai ya ce da shi fil majlisi, anan take ya ce, hiya allati qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam law rajamtu ahadan bighairi bayyinatin rajamtu hadhihi.
Wannan matar ita ce wacce Annabi ya taɓa cewa da zai jefa wata ba tare da shaida ba da ya jefa wannan. Domin an taɓa samun wata mata ita ma wacce irin haka ya kama ta, ko kuma take yin wani laifi, Annabi ya ce da zan kama mutum babu hujja in masa hukunci saboda yadda halinsa ya nuna, to da wannan zan mata. Kamar yanzu ne a samu a unguwarku wata yarinya fitsararriya, yau ka ganta da wancan namiji, gobe ka ganta da wancan namiji, kaza kaza. To wannan baya zamowa hujja kawai ka ce mata mazinaciya ko ka ce mata yar iska. Dan ka ganta ba ta da kamun kai, wannan ba hujja bace na ka jefe ta da me, da zina. Duk da haka in ka jefe ta da zina sai an maka bulalar kazafi. Ashe halin mutum na fili baya sa a yi masa me, hukunci alhalin babu hujja, sai da hujja. Kamar yadda dan ka ga wani sumumi sumumi salin alin baka cewa ba zai ba, sai dai in babu hujja. Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. To wannan shine ka'ida. To da haka wannan mata inda a ce Annabi zai yi hukunci ba tare da wata hujja ba da shaida ba, to da yayi mata hukunci, domin wasu alamomi sun bayyana da za a iya tuhumarta. Amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam baya hukunci sai da me, sai da hujja, sai bai mata hukunci ba. Abinda kawai yayi mata shine yasa ta suka yi li'ani da ita da mijinta. Faqala la, sai Abdullahi dan Abbas ya ce da mai tambayar ba ita bace. Tilka imra'atun kanat tuzhiru fil islam as-su'a, ita wannan wata mata ce wacce ta kasance tana faɗar miyagun maganganu daga musulunci, tana yin abubuwan da ba su dace ba. Waɗansu malaman suka ce abin da Ibn Abbas yake nufi da tuzhiru fil islam su'a, tana faɗar maganganun da ni ba zan iya maimaita su ba saboda munin su. An gane ko? To da haka dai wannan yana nuna cewa hukuncin li'ani shine mai raba gaddama tsakanin miji da matan da suke zargin juna, ko kuma miji yake zargin mata ko yake tuhumarta da cewa ta yi zina, ko kuma yake tuhumarta da cewa ɗan da ta haifa masa ba ɗansa ba ne. To wannan kawai shine raba gaddama har Allah ya tashi alƙiyamarsa. Babu magana a ce to aje ai gwajin jini, babu magana a ce to aje ai kaza, babu magana to a ce aje ai kaza, duk babu wannan maganar. Magana ɗaya ce wacce musulunci ya zo da ita, akan ta kawai ake aiki, shine in an samu yanayi makamancin wannan to kawai aje ayi li'ani. Ina fata an gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam law kuntu rajiman bighairi bayyina. A ƙarƙashin wannan akwai wani abu da ya taɓa faruwa a nan masallacin. Ina zaune a nan, wata bayo Allah ta zo min da yarta. Yar tana goye da jariri a bayanta. Sai take ce min, malam, wannan ƴata ce, amma ta yi maka bayani da kanta. Sai yarinyar ta kada baki ta gaya min, tana kuka take ba da labari. Ta ce mijinta ne ya aure ta, tana da ciki, wata rana ta shiga ban ɗaki sai ta zame sai ta faɗi. Cikin nata ya kai wata 6, a wata 6 kwana 3 ne babu kacal, kwana 3 ne babu a ciki a wata 6. Wannan zamewar da ta yi a ban ɗaki da ciki ɗan wata 6 saura kwana 3, sai aka kai ta asibiti. Ana kai ta asibiti, likitoci sai suka sa mata ruwan lebo, suka yi endorsing ɗinta, suka sa mata ruwan da ake sawa mata in ciki yana da gardama ko akwai matsala don mace ta yi sauri ta haihu. Shikenan sai ta yi sauri ta haihu. Tana haihuwa, la'alla ko na manta cewa sai da aka yi suna aka yi komai, amma mijin kawai sai ya dawo da baya da baya ce ba ɗansa ba ne, saboda ya je likitoci sun ce masa wata 6 ko kwana 1 ne babu ba ta ɗa. Su a iya bincikensu na me, na likitoci. Tabbas a musulunci wata 6 ce cif take ɗa, wata 6 cif tana yin ɗa. Amma wata 6 saura kwana 1 ko saura kwana 2, musulunci bai ce ba za ta yi ɗa ba, musamman ita da larura ce ta samu faɗuwa ta yi. Ai duk mace ma mai ciki wani haɗari yana iya sa ta haihu lokacin haihuwarta bai ba. To amma wannan magana da nake gaya muku har yanzu akwai rigimar. Sai na ce ta su turo min baban ita yarinyar. Baban ya zo ya same ni hannun masallaci muka tattauna. Ya ce mun to malam, da farko dai auren na zumunci aka yi musu, kuma shi yaron ɓangaren dangin uwan ne. Asali ni ban so auren ba, amma aka yi uwar ta matsa a lokacin aka yi auren.
Ya ce to yanzu magana da nake maka, a danginmu akwai alƙali, shi kansa alƙalin haka ya gaya mana cewa ciki ƙasa da wata, ƙasa da kwana wata 6, ƙasa da kwana 1 ko kwana 1 a cikin wata 6 in aka cire, ɗa ba zai zo da rai ba. To kaga wannan matsala ce mai rikitarwa, wanda abin da ya kamata a yi kat shine a basu wannan hukuncin na li'ani, shine an raba gaddama. Amma yanzu shi can ya sha banza, shi yana can yana hutawarsa, ita yanzu an laƙa mata ɗa, ba ta da inda ta isa ta kai ɗan. In ba li'ani aka yi ba, har yanzu zaluntar ta ake yi. Ka kwanta da mace har wata 6, ta zo ta haihu da matsala, wata 6 ba kwana 2 ko 3, ka tashi kai alan burka ce ba ɗanka ba ne. Ka zalunce ta. Kar ka ɗauka abin mai sauƙi ne. Irin haka ya taɓa faruwa a zamanin Sayyidina Uthman. Shi wata 6 mata cika cirmijin ya ce ba nasa ba ne. Lokacin halifancin Sayyidina Uthman, Ibn Kasir ya kawo kissar a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimmar rada'a. Mace ta haihu a wata 6, mijinta ya kawo ƙara fa da Sayyidina Uthman ya ce shi ba ɗansa ba ne, ya za a haihu a wata 6? A lokacin Sayyidina Uthman yayi ijtihadin sa da shi da wanda suke tare da shi a majalisa, aka ce lallai kam ba zai yi a haihu a wata 6 ba. Take Sayyidina Uthman yayi sanin ya ce aje a jefe ta. Aka zo aka gaya wa mai jego, da ƙarfin gwiwar ta ita ko karaya ba ta yi ba, ta ɗauki ta ɗanta ta saba a baya ta goya, ta yi sallama da danginta, ta ce ni na tabbatar da cewa in an kashe ni shahada na yi, wallahi ɗan nan ɗansa ne. To lokacin Sayyidina Ali baya majalisar, ya yi tafiya, bai zo mu zaman fada ba ranar. An tafi da matar, ana tsaka da jefe ta, Sayyidina Ali ya shigo. Sahabbai suna tattaunawa, sai Sayyidina Ali ya ji me yake faruwa, sai aka gaya masa, sai ya ce a a a a Amirul Mu'minin, kai kuskure, ai ci wata 6 tana yin ɗa, wata 6 tana yin ɗa. Sai ya haɗo masa ayoyin guda uku cikin Qur'ani, ta cikin Suratul Baqara, wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a, da ta cikin Suratul Luqman, wa wasaynal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain, da kuma ta cikin Suratul Ahqaf, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Sai ka hada ayoyin nan zaka fita da natijar. Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da ciki da yaye ai wata 30. Malamai suka ce to a wata 30, a can kuma ya ce wa fisaluhu fi amaini, yayin kawai shekara 2. Idan ka kwashe shekara 2 cikin wata 30, saura wata nawa? 6. Da aka sai na Ali ya ce wannan yana nuna mafi ƙarancin lokacin da mace za ta iya haihuwa ciki ya zo da rai shine wata 6. Cikakkiyar shayarwa kuma a yaye shine shekara 2. To in ka haɗa shekara 2, wata 24 da wata 6, shi zai baka me? Wata 30. Shine wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sai sayyidina Uthman ya ce maza aje a ce a dawo da shi, a dawo da shi. Kan aje sun kashe ta, an harbe ta, ta mutu. To kun san a ƙarshe me ya samu mijin? Bai yi wata 3 ba ya bi ta. Haƙƙinsa sai da ya kama ta, haƙƙinta sai da ya kama shi. Ya rinka yin bororon ƙurji, yana tsutsa, yana ɗoyi. A ƙasa da wata 3 ya mutu, shi ma ya bi ta, saboda wannan zaluncin da ya mata. To kaga mazan da kawai rana tsaka za su zo su furje, su miƙe ƙafa, su ce su ba 'ya'yansu ba ne, su jiƙa wa 'ya'yan mutane aiki, su bar 'ya'ya suna watan gaririya babu iyaye, alhalin ka san ka kwanta da uwarsa, kai mata ciki, kawai saboda wani zargi na sama-sama, ba wata hujja janu ba. Wannan zalunci ne. Kuma alƙalanmu masu girma da daraja da martaba su daina yadda da binciken likitoci a wannan babin. Babu hujja a binciken likitoci a wannan babin. Hujjar binciken likitoci ba madogara bace a wannan babin a mahanga ta addinin Musulunci. Bisa ga dalilan da na faɗa, duk wani bincike da ka sani nazari ne. Idan aka ce abu nazari, theory, yana iya daidai, yana iya me? Kuskure, saboda wanda ya yi shi ɗan adam ne, shi ɗan adam yana iya kuskure, yana iya me? Daidai.
In ma wata na'ura ce ko ma mecece, ɗan adam ne ya yi ta, yadda ɗan adam yake haka za ta zama, ɗan adam ɗin ma ya fi ta. Duk kuskuren ɗan adam da kake gani ya fi na'ura tabbas, domin shi ya yi ta. To shi kwa hukuncin li'ani da hukuncin aure wahayi ne na Allah ya tabbatar da shi. Janu abu ne tangible. To kaga bai kamata a rinka kore janu tangible da abin da yake mai doubtable ba. Da haka ya kamata mu fahimci irin waɗannan matsaloli suna nan da yawa a cikinmu. Wani lokaci sakacin iyaye ne, iyayenmu suna da tsoron su je kotu, saboda shi a wajen local Bahaushe, ordinary Bahaushe, shi abin kunya ne ya je kotu da wani, abin kunya ne ya je kotu da matarsa, abin kunya ne ya je kotu. A'a, sahabban da suka rinka zuwa kotu da matansu baka kai ɗan farcen su ba. Sun fika mutunci, sun fika addini, sun fika komai, da yawansu ma 'yan aljanna ne tun daga duniya. Zuwa kotu baya nuna rashin mutunci, baya nuna faɗa, baya nuna rashin haƙuri. Akwai sulhun da a gida ba zai taɓa yiwuwa ba sai alƙali ya shiga. Rabon gado wani lokaci yakan zo da hatsaniya, shi yasa sai a ce a tafi kotu ko da ba a faɗa, saboda akwai mutumin da in ya ga alƙali ya san hukuma ce za ta yi magana zai shiga taitayinsa. Amma wani in a bayan kotu ne fitinanne ne, yanzu nan shedan sai ya yi masa fitsari a kaya masa cakulkuli ya ingizo muku shi, sai ya zo ya fasa taro. To ya kamata mu gane wannan, Allah ya sa mu dace. Da haka iyayen wannan yarinya wanda kila na san tayu suna ji na ko za su ji, wannan shine abin da ya kamata su yi, su kauda maganar dangantaka da cewa wai dan uwa ne kaza kaza, wai wani alkali na dangi ya kaza. Ga magana ta Allah, ga magana ta manzon Allah. Ku je ku nema wa wannan ɗa gata, ku nema wa uwarsa gata. Shi namiji yanzu idan ya tafi wata duniya ba wanda ya san shi, ba wani abu. Amma ita duk inda za ta je sai an liƙa mata wannan ɗa, ta nemo masa uba, waye ubansa. Kuma in ba a yi wasa ba shikenan an ɓata mata rekod ɗin rayuwa. Yanzu duk wanda zai zo aurenta zai rinka kallanta a matsayin wacce ta taɓa yin cikin shege har tana da ɗan gaban fatiha. Wannan abin ba ƙaramin haɗari ne da shi ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da aka samu irin wannan kai tsaye yakan ce ɗa namijin aure ne, ɗa namijin aure ne, alwaladu lil firash, ɗa namijin aure ne, shine asali. In ko zaka kore wa kanka to zo ka saba laya, zo ka yi rantsuwa, amma ba ka tafi kawai haka kawai ba. Hadisi mai lamba ta 956, hadisul Mughira ibn Shu'ba, hadisin Mughira dan Shu'ba, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce, kala Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad dan Ubada ya ce, law ra'aitu rajulan ma amra'ati, ni kan da zan kama wani mutum da matata, la darabtuhu bisayfi ghayra musfahin, wallahi da na dake shi da takobi a tsaye ba a kaikaice ba. Larabawa sukan mari mutum da takobi, ko yanzu ma, ko yanzu ma 'yan tauri in suna in na ɗan daba yana so ya firgita ka, in ya zo ba zai dake ka da kaifin ba, sai ya me, sai ya mare ka. A ce ai na mare shi da takobi, sai da na mare shi da adda, sai da na mare shi da wuka. To amma in so ake a illata ka, ba marin ka ake da gefe ba, sai a sare ka da kaifin. To ya ce ni kwa da zan tarar da wani da matata, ba marinsa zan da takobi ba, sararsa zan da kaifin. Me wannan yake nunawa? Zafin kishinsa. Shi ba zai jira zancen wani shaida ko wani abu ba. Ba fa cayi bai yadda da shaida ba, a'a, ya yadda ya kashe shi ma a kashe shi, komai ta fanjama fanjam. Wannan ko yana nuna zafin kishinsa, zafin kishinsa. Wasu malaman sun ce Sa'adu dan Ubada ne, wasu sun ce Sa'adu dan Mu'azu ne, domin a Madina akwai Sa'adu guda biyu manya manya, ɗaya Sa'adu bin Ubada, ɗaya Sa'adu bin Mu'az. An gane ko? To da haka akwai saɓani ko Sa'adu ibn Ubada ko Sa'adu dan Mu'azu. Suka ce saboda kishinsa shi baya sakin mace duk laifin da za ta yi masa, haushinsa wai kai wani ya aura. Kuma ko yanzu akwai namijin da zaka ga mace ta zage shi, ta kwada masa mari, ta zungure masa hanci, ta ce in ka haifi cikin wance da wane, ta kira iyayensa ka sake ni. Saboda ta riga ta ga makwancinsa, ta san ba zai iya sakin ba. Wani ba lalaci ba ne, wai zafin kishi ne, yanzu ya ga matarsa wani ya aura. To shi Sa'adu dan Mu'az ko Sa'ad bin Ubada yana da irin wannan zafin kishin. Sannan suka ce saboda zafin kishinsa duk soyayyar da bazawara za ta nuna masa ba zai aura ba, saboda tunaninsa yanzu wani ya taɓa aura shi ya aura.
To amma shin wannan kishi ne mai kyau? Ba kishi ne mai kyau ba. Manzo Allah za ku ji a gaba zai ce na fi shi kishi, duk kishin nasa na fi shi. Amma tare da haka annabi ya yi saki kuma ya auri zawarawa. Ashe kenan ka saka ba rashin kishi ba ne, ka auri bazawara ba rashin kishi ba ne. Amma akwai bauɗaɗɗen kishi wanda wani mai shi zai rinka ɗauka kama haka. Kamar yanzu ne mace ta ƙona mijinta ko ta kashe shi dan zai mata kishiya, wani sai ga aiko tana da kishi na banza ba? Ai ba kishin gaske ba ne wannan, kishin banza ne. Duk kishin da zai rufe maka ido ka saba wa Allah, ka jefa kanka cikin bala'i, wannan ba kishi ba ne ba, kishin hauka ne, ba kishin hankali ba ne ba. To da dai shi Sa'adu ya faɗi wannan, fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana da ya faɗa sai ta ishe wa annabi, aka je aka gaya wa annabi, ai ko ga abin da Sa'adu yake, shi in ya ga mutum da matarsa ko ya kama kwarto da matarsa ba zai jira shaidu huɗu ba, kawai sara shi zai yi, in ya so shi ma a sara shi. Fa qala, sai annabi ya ce da masu bayar da labarin, ata'ajabuna min ghiratihi ko min ghirati Sa'ad? Manzo Allah ya ce yanzu kishin Sa'adu kuke, min ghairati Sa'ad, ghairati Sa'ad, kishin Sa'ad kuke mamaki? Wannan abin da kuka faɗa ya faɗa mamaki ya baku? Kwarai abin mamaki ne ko? Domin dai ka yi daidai shine abin da ba na mamaki ba, amma ka saba wa daidai fa abin mamaki ne. Da haka ko shakka babu sahabbai sun yi mamaki. Sai manzo Allah ce wallahi la ana aghyaru minhu, na rantse muku da Allah ni kwa na fi shi kishi. Wallahu aghyaru minni, kuma Allah ni kuma ya fi ni. Ina mai cewa da Allah da annabi daidai ne, duk abin da Allah yake da shi annabi yana da shi. Gashi manzo Allah ya ce ya fi Sa'adu kishi, shi kuma Allah ya fi shi, ya za ka daidaita su? Abin da wannan yake nunawa, Allah yana kishi, mu ma bayi muna kishi. Allah yana da sifa ta kishi, bayi suna da sifa ta kishi, amma kowa da irin tasa, sunan ne kawai ɗaya. Baka cewa kishin Allah irin na bayi ne, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un. Duk abin da kaji an ce Allah yana da shi, bawa yana da shi, to suna ne kawai, amma haƙiƙanin abin kowa nasa daban. Allah yana da hannu, bayi suna da hannu. Allah yana da diga-digi, bayi suna da diga-digi. Allah yana da idanduna guda biyu, bayi suna da idanduna guda biyu. Allah yana da fuska, bayi suna da fuska, amma duk suna ne ɗaya, kaman na kowa tasa daban. Amma yadda ya tabbatarwa da kansa, dole ka tabbatar masa da kayansa. Kuma yadda zaka gane misalin ya fito maka fili, ko mu ijunanmu, dan wane yana da ido, wane ma yana da ido, ba yana nufin idon su iri ɗaya ba ne, kaifin ganin ba iri ɗaya ba ne, girman idon ba iri ɗaya ba ne, amma duk sunan su me? Ido. Kyanwa tana da ido, kai kana da ido, amma naka irin na kyanwa ne? Biri yana da hannu, kai kana da hannu, amma naku iri ɗaya ne? Kwano yana da hannu, a ce kwanan hannu, kwanan hannun langa, da hannun langa da hannunka ɗaya ne? Amma langa ma ana cewa tana da, ana cewa gindin turmi, da gindin turmi da gindin mutum ɗaya ne? Akan ce gindin bishiyar can ɗaya ne da na mutum? Amma saboda hauka mu ijunanmu mu bambanta, kuma sai ka ce Ubangiji zai daidaita da mu? Ai ba zai yiwu ba. Tuni ya ba mu ka'ida, laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi Allah ba wanda ya kama da shi, amma yana ji yana gani. Abin nufi jin sa ba irin namu ba ne, ganin sa ba irin namu ba ne. To a nan annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yafi kowa sanin Allah a cikin bayin Allah, ya tabbatarwa da Allah sifa ta kishi tare da korewa Allah kamanceceniya da bayinsa. Kuma manzo Allah zai gaya mana kishin Allah, dalilin kishin da abin da ke motsa kishin. Kaga kishin mata, an san abin da ke motsa kishin mace. Kishin ɗan kasuwa, an san abin da ke motsa shi da ɗan uwansa ɗan kasuwa. Kishin ɗan makaranta, an san abin da ke motsa shi da ɗan uwansa ɗan makaranta. To shi kwa kishin Allah, me ke motsa masa kishi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa min ajali ghairatillahi, saboda kishin da Allah yake da shi ne harrama alfawahisha, ya haramta alfasha. Duk wani abu da sunansa alfasha, in kai shi yana motsa kishin Allah, to dan kar a motsa masa kishi ya ce kar a yi. Zina alfasha ce, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Luwaɗi alfasha ce, wa lutan iz qala liqaumi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Auren matar uba ko zina da matar uba ko zina da wacce babu aure tsakaninka da ita, wannan alfasha ce. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wa maqtan wa sa'a sabila ko ma zahara minha wa ma batan, alfasha ta fili da ta ɓoye.
To mecece alfasha ta fili? Suka ce shine irin alfashar da mutanen da suke yi, ɗaya auri matar ubansa kai tsaye, a tara mutane da komai a ɗaura masa aure da matar ubansa. Yadda ubansa ya aure ta shi ma ya zo ya aure ta, yadda suka yi zaman aure da ubansa shi ma su yi zaman aure da shi. Wannan alfasha ce ta fili. Amma alfasha ta ɓoye fa ita ce kamar zina, wacce ake daidaitawa namiji da mace a ɓoye ba wanda ya sani su je su yi kayan su. Shine Allah ya ce wa zaru zahiral ithmi wa batina, ku kiyayi sako na fili da na ɓoye. Qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wala ahada, manzo Allah ya ce kuma babu wani ɗa ɗaya ahabbu ilaihi al-udhru min Allah, wanda yafi son a kawo masa hujja kamar Allah. Kalmar uzur a nan malamai suka ce hujja ake nufi. Duk wani wanda kake ganin yana takama da so a kawo hujja, a kawo hujja, to bai kai Allah ba. Allah ya fi kowa son kai abu da hujja. Shi yasa a lahira duk abin da kai Allah zai tutse kai ya tambaye ka me hujjarka. Ko ya san hujjar, amma dan ya nuna mana mahimmancin yin abu da me hujja. Shi yasa Ahlus sunna suka zauna lafiya, ciki lafiya baka lafiya, saboda mu ba ma mu sai da zakara. Amma wancanan ka sai kaga mutum girman sa ya kai girma, amma ya faɗi magana babu hujja ko ta sisin kwabo. Da ka ji ta kawai kama kama ce, soki burutsu ne. Kawai kai shirin kai ta sakar zance. Yaro ɗan islamiyya da zai tsare kai ce me dalili, yanzu zai saka gumi. Amma Ahlus sunna fa lillahi alhamdu, duk abin da muka ce kaza sai mun ce ga hujja, kaza ga hujja. Har a cikin mu ne akwai malaman da ake musu kirari da ba abin ka bashin hujja. Ba abin ka bashin hujja. Saboda ko kai dutse ne ta fuskar gidadanci, idan aka faɗi maganar aka faɗi hujjar sai dai ka ki, amma ba daidai ba, ba dai ka ce a'a ba. Malam Ja'far kenan, ba abin ka bashin hujja. A gabana wata rana ba labari aka bani ba, ba zan faɗi sunan shehin ba saboda girmamawa da mutuntawa da suturtawa. Wani babban shehi ne a garin nan, in ka faɗe shi an san shi, yana da ƴaƴa suna nan a garin nan. Ni na yi karatu a gidansa lokacin yana raye. A gabana wata rana almajiransa, ni ma almajiransa ne, amma ina nufin almajiransa 'yan ɗariƙarsa, ba zan faɗi ɗariƙar ba ma don kar a gane. Wani almajiri bayan sallar magariba iwar haka muna zaune, ba karatu ake ba, duk mun kifa a gaban shehi, mun yi zaman ɗaukar karatu. Sai wani almajirinsa yake cewa Allah ya gafarta malam, me za ka faɗa game da Ɗaha Husaini da kuma Bin Bas? Ɗaha Husaini wani mulhidi ne, mustashiriki ne, mulhidi ne. Idan aka ce mulhidi, wanda yake musun waɗansu abubuwa na addini da hankali ba da hujja ba. A faɗi abu na Allah ko na annabi ya ce ai wannan bai dace da hankali ba, ba zai yiwu ba. Wannan shine ilhadi. Wa zarul ladzina yulhiduna fi ayatihi, fi asma'ihi kai. Innal ladzina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Ilhad, musun abin da Allah ya faɗa saboda bai yi daidai da hankalinka ba. Allah ya girma hankalinka, magana Allah ta fi ƙarfin hankalinka. Imani kawai zai sa ka ba Allah, amma ba hankali ba. Yo ka duba ka gani, yanzu kai da zaka gaya wa ɗanka wani abu inda hankali ne ba zai yadda ba. Ya ce kai baba, saboda shi hankalinsa bai zo wajen ba. To ballantana ubangijin da ya halicci hankula, ka ce wai sai maganarsa ta dace da hankalinka, ai ba zai yiwu ba. Sheikh Abdulaziz bin Baz babban malamin musulunci ne wanda ya rayu a ƙasar Saudi Arabia, wanda ya mutu a shekarun 90s. To shi wannan malamin saboda zalunci irin na san zuciya sai ce ai, kuma an yi sa'a Daha Husaini makaho ne, shi ɗan ƙasar Misra ne. Sheikh Abdulaziz bin Baz shi ma makaho ne, shi kuma ɗan ƙasar Saudi Arabia ne. Sai ce ai da Daha Husaini da bin Baz dukkaninsu makafi ne, shi makantar bin Baz akan sha'anin waliyai ne. Wai akan sha'anin waliyai akwai makanta? Kamar wani dole ne sai kaga waliyi, bare a ce ka makance masa. Yace shi kuma Daha Husaini Ilhadinsa makantarsa ta zuci ce game da sha'anin Allah. Wannan shine hukuncin da ya musu. Abinda nake so ku lura a nan, bai iya kawo wata matsala ƙwaya ɗaya ta ilimi da Bin Baz ya faɗa ya ce ƙarya ba ce. Irin yadda kafiran Makka ba su iya su kawo wani abu ɗaya da annabi ya faɗa su ce ƙarya ba ne, sai dai kawai su ce ba mu yadda ba. Shine Allah ya ce qad na'lamu innahu, a wata qira'ar annahu la yahzunuka allazi yaqulun fa innahum la yukazzibunak walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ya ce muna sane da abin da suke gaya maka na ƙaryata ka da suke yana bakanta maka rai, amma ka kwantar da hankalinka, sun yi ƙarya su kalle ka su ce ƙarya kake yi. Uwa ba ta yi ɗan da zai kalle ka ya ce kana ƙarya ba. Kawai da Allah suke jayayya. Zaka duk wanda yake kin gaskiya ba dai ya ce ba hujja ba, sai dai ya ce me ban yadda ba. To ba wanda ya kai Allah kafa hujja, shi yasa Allah ya ce walillahi alhujjatul baligha. Allah shi ke da isasshiyar hujja ta yanke hanzari, ba wanda hujjarsa ta kai hujjar Allah tasiri. To shine manzo Allah a nan yake cewa wala ahada, ba wani ɗa ko ɗaya ahabbu ilaihi al-udhra min Allah, udhru min Allah, wanda yafi son a kafa hujja in za a yi abu a yi da dalili sama da Allah. Manzo Allah ya ce wa min ajali zalika, saboda hakan nema ba'athal mubashshirina wal munzirina. Allah ya aiko annaba masu albishir da gargaɗi dan su koya wa mutane aiki da hujja, kuma dan ya yanke wa mutane hanzari da hujja. Da haka ya kamata duk abin da za ka yi koya wa jaba ka yi shi da me hujja, in dai da sunan addini ne, domin Allah sai ya tambaye ka me hujjarka ta kaza, me hujjarka ta kaza. Kowa ya tanadi hujjar da zai bawa Allah akan ayyukansa, kowa ya tanadi hujjar da zai bawa Allah akan aqidarsa, kowa ya tanadi hujjar da zai bawa Allah akan duk wani abin da ya aikata a nan duniya. Wala ahada, kuma babu wani ɗaya ahabbu ilaihi almadhatu, wanda ya fi yabo da kyautayi idan an yi masa alkhairi min Allah sama da Allah. Duk wani wanda ka sani mai karamci, wanda in kai masa abin kirki zai yaba maka, in kai masa abin kirki zai kyautata maka, bai kai Allah ba. Manzo Allah ya ce wa min ajali zalika, saboda haka ne ma wa'ada Allahu aljanna, Allah yayi wa bayinsa na ƙwarai alƙawarin aljanna dan ya yaba musu kuma dan ya kyautata musu. Walillahi ma fis samawati ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Tauhid, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam la shakhsa aghyaru min Allah. Hadisi mai lamba ta 957, hadithu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, cewa wani mutum atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, wulida li gulamun aswadu, an haifa min ɗa amma baki ne, ni fari ne uwar fara ce, amma da ta tashi haihuwa sai ta haifi baki. Ma'ana yana so ya mata me? Yana so ya mata sharri, ya mata yarfe, ya kore ɗan. To shine zaka ji dan ɗanka bai kama da kai ba, wannan ba hujja bace na cewa ba ɗanka ba ne. Bari ku ji amsar da annabi zai bashi. Ballantana har wani ya sa maka shakka a kansa, ballantana har ka ce a tafi asibiti a je a gwaji, duk wannan bata taso ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye shi, fa kala ya ce da shi, hal laka min ibil, kana da garken raƙuma? Tunda balarabe ne ko, ai masa misali da abin da ya fi sani kuma da yaren da ya fi ji. Kala na'am, domin balarabe ba abin da ya fi ji a wancan lokaci sama da yaren raƙumi. Kamar ba fulatani ne a daji, ba abin da ya fi fahimta sama da yaren mai saniya. Yanzu ko kujeran Makka ba fulatani zai je aikin haji, da me ake masa lissafi? Za ce za ka sai da sauru kaza, to sai ya fahimta. Amma ka ce masa wani jaka, ku ne yan birni kuka san jaka, shi na ruwansa da ita. Kujeran nan za a sai da turƙeƙen saniya ko sa kaza sannan a siya, to nan ne zai fahimci labarin, saboda shi ya san ƙimar sa. Kamar manomi ne shi kuma kai masa lissafi da dami, kamar dami kaza, to shi manomi in dai manomin gaske ne ya san duk dami kaza kwano kaza ne. Amma in kai dan binni ne sai a maka lissafi da me? Da naira, saboda kai kuɗi ka sani cash. Da haka manzo Allah ya masa magana da yaran da ya fi fahimta, shine yaran raƙuma, tunda balaraban ƙauye ne. Ƙala na'am, sai ya ce eh, Ina da raƙuma. Ƙala, sai annabi ya ce, ma alwanuha, to me launin raƙuman naka, wace kala ke gare su? Ƙala, sai ce, humurun, jajaye ne. Ƙala, sai annabi ya ce, hal fiha min auraqa, shin a cikin su akwai mai roɗi roɗi, wanda shi ba baki ba ja ba duka, a'a, mai dishi dishin baki da fari, ko kuma baki da wata kala, ko ja da wata kala? Kaga dai shi ya saba da kala iyayensa da ƴan uwansa. Kala na'am, sai annabi ya ce, sai shi balaraban kauye ya ce, ƙwarai ku akwai a cikin garken shanu na akwai mai roɗi roɗi, amma uwarsa kuma ja ce, ubansa kuma ja ne, amma shi mai roɗi roɗi. Kaga ya kama kansa da kansa. Kala, sai annabi ya ce, fa anna zalika, to ta ya aka samu su jajaye suka haifi kalar da ba nasu ba, mai roɗi roɗi? Kala, sai ya ce, la'allahu naza'ahu irqun, ai ta yi tsatso ne, jini ne ya ja shi, a cikin kakanninsa can akwai mai wannan kalar. Sai annabi ya ce, to kala fala allabnaka hadha naza'ahu, to ai ta yi shi ma dan naka wannan cikin kakanninka ne akwai mai kalarsa, su suka ja shi. Shikenan, amsa ta fito. Da ka kaga ba a wahalar da shari'a ba, cikin ruwan sanyi. Da ka mi hattara, kana fari fat, matarka ta haifi ɗa baki, wannan baya nuna ba ɗanka ba ne. Kai wani lokaci zaka ga ko fararen take ta haifa, sai a waru wani daga ciki, shi sai ya zama ne baki daban. Shine zaka ji iyayenmu suna cewa wani shine dattin mahaifa, dattin mahaifa ne, shi ya bambanta da kalar ƴan uwansa. Ina fata an gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babun idza urida ko arada bi nafyi waladi, idan uba ya bijiro da niyyar ya kore wa kansa ɗa, to ga yadda za a bi da shi dalla dalla har ya kai ga fahimta, har ya kai ga ganewa. Ku gane a nan ba ca yana zarginta da zina ba, ɗan yake so ya kore. To da ya zarge ta da zina da ya ce ɗan ba nasa ba ne, ai duk ɗaya ne, ba cinya ba kafan baya. Can kaga su zina suka zargi matan kai tsaye, nan shi kuma ɗan ya so ya kore. To abin da wannan yake nunawa duk hukuncin ɗaya ne, da wanda ya ce na kama matata tana zina, da wanda ya ce ɗan da ta haifa ba nasa ba ne, duk ɗaya ne. Domin ba zai yi ta sha ruwa ai ta haihu ba ko? Dole ne yana nufin wani ya yi zina da ita ya mata ciki sannan ta zo da ɗa, da haka shi ba nasa ba ne. To duk hukuncin iri ɗaya ne. Ko dai ya zo da shaidu guda huɗu na cewa ta ya gansu sun ganta suna zina, kamar yadda muka faɗa a darussan baya, da shaidun da kuma sharuɗansu, ko kuma ya zama cewa a zo a yi tsineneniya. Amma batun ɗan bai kama da shi ba, wannan ba hujja ba ne ba. Ko da ɗan ya yi kama da kwartan da ya zarge ta da shi ɗin, duk da haka ba za a ce ɗan na kwartan ba ne, ba nasa ba ne, nasa ne. In yana so ya kore sai ya yi me? Sai an zo an yi li'ani, an yi rantsuwa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Za mu tsaya a haka saboda mun tike da ƙarshen babi kuma lokaci yayi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.